أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki, wanda muka saba kawo muku a lokuta daban-daban da baƙi daban-daban. Kuma kamar dai yanda dakta ya saba bamu lokacinsa, a wannan karan ma gashi ya sake dawowa, wato shine Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ana biye da mu, a zaman da ya gabata mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi likitan magunguna, ma'ana likita mai kula da mai haɗa magunguna ko kuma mai sai da magunguna ko kuma mai kula da kemis, kamar dai yadda aka fi sani a yau da gobe. To likita ya ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi bambanci tsakanin likita na magunguna na zamani da kuma na magunguna na gargajiya, wanda muka fi sani da magungunan gargajiya dai ko kuma yauwa Na wanda za ka ga mu a can ba ɗauke shi wani abu wanda aka ci gaba a kansa ba.
traditional medicine a turanci. A kansa ba, haka ne.
Za ga kawai kayan kamar dai an fi amfani da shi ga gado, za a ce kamar dai kayan gado ake abin nan ɗinsu, ba a karatu na ba a karatu a kansa, ba a fitar da likitoci a kansa, kawai an bar shi ne gashi nan dai yanda dai muka saba ganinsa.
Gado, na'am. Mai zurfi
To shine dai a yanzu likita ya ɗauko bayani, kuma sai zama na abin lokaci mana halinsa. Yanzu sai mu ɗora daga nan kafin mu je ga tambaya ta gaba insha Allah.
Na'am, kamar yadda muka ɗauko bayani a wancan lokaci, sai lokaci ya yi mana halinsa. So muna magana ne akan abin da ya shafi abin da ake kira a turance patient safety, watan kula da lafiyan shi mara lafiya.
Shi mara lafiya, inganta kula da shi.
So Inganta ta kula da shi. To za ka samu cewa mun ɗauko magana akan hatta magungunan da ake shi mara lafiya yake sha, yana daga cikin a bashi maganin da ya dace a lokacin da ya dace.
Haka ne.
Shi yana da kula da yana daga cikin kula da lafiyan shi mara lafiya.
Shi mara lafiya.
To mun ɗauko bayanin mu akan maganar, to magungunan sun haɗa da na gargajiya ne ko kuwa a'a, magungunan na bature ne kawai suke inganta lafiya da lafiya misali.
suke inganta lafiya, kula da lafiya Haka ne.
So kamar muna magana kamar a sauran zaka samu irin ƙasashen mu, zaka samu cewa da yawan wasu sukan ɗauki cewa kamar shi maganin da ya shafi gargajiya kamar ba a yarda ya amfani da shi ba ne ko da sauran haka.
Haka ne.
To shine muke maganan kamar irin sauran ƙasashe haka da suka ci gaba, ba a aji magani wanda yake ana turanci ana kiran shi traditional medicine, wanda yake dama ana maganan shi matsalolin lafiya ko kuma matsala abin da ya shafi ake kira health system delivering services da ake ne, wanda matsala ne ta duniya gaba ɗaya.
Haka ne.
Ba wai wata ƙasa ba ne wanda za ka ce ita kaɗai ce take da matsala abin da ya shafi inganta lafiyar al'umma. Za ka samu kowace ƙasa da ƙasashen da suka ci gaba suna da nasu irin matsalolin abin da ya shafi kula da lafiyar marasa
Kusan dai matsala ce ta duk gaba
ta duniya gaba ɗaya. So abin da biyu ne abin da yake tafiya anan shine akwai abin da ke kira shi kanshi patient safety din da kuma shi kanshi system failure ɗin, wato ma'ana tsarin gudanar da asibitin akan gazawan samar ma da mara lafiya ingantaccen kayan aikin shi da ya kamata a bashi. So mun ɗauko bayani akan matsalan misali shi mara lafiya dama abin da ya fi dogara da shi ne magani kafin ya kai da duk wasu abubuwa na na'ura na ci gaba na zamani da ake mashi amfani da shi wurin misali aiki ne a jikin shi, wurin ceto lafiyan shi.
Haka ne.
So ya fi ta'allaka akan magani kamar da muka yi magana a baya, da yake magunguna akwai irin wurin sai da magunguna da yake zaka samu shi mara lafiya idan ya ji ciwon kai ko ya ji zazzaɓi ko yana fama da wani rashin lafiya wanda ke zai cewa bari ya tafi wurin sai da magani wanda ake kiransa irin pharmacist ne ya siya. To a wancan magana mun ɗauko cewa to zaka samu cewa akwai irin wannan magunguna, sannan kuma zaka samu mara lafiya yakan je har ya sai magani wanda ya shafi na gargajiya ne, wanda yake ba magani ba ne na Na zamani ba.
Haka ne. zamani.
So muna magana cewa to lafiyan shi mara lafiyan ne. So ba ana magana cewa shan maganin da yake ya ta'allaka akan magani ba ne na na zamani ba ne Na ga yawwa, saboda haka zai iya zuwa ya sha maganin da ba likita ya rubuta mishi ba, wata ya ɗauki ya je ya sai magani na gargajiya wanda yake za ga an buɗe wuri ana siyarwa.
na zamani ko na gargajiya.
Za ka samu cewa kamar a ƙasashen mu misali za ga akwai wuraren da suke sai da magungunan. Ba mun ce shi maganin gargajiya bai da kyau ba ne. So amma a wannan za ka samu cewa kamar irin ƙasashe haka da suka ci gaba, za ka samu cewa ana yin karatu ne na musamman na shi wannan Magunguna na gargajiya. Ba wai ana canza mushi ba ne a mai da shi misali a canza mushi kala ko a canza nau'in, a'a, yana nan a yanda ka gan shi, magani na gargajiya.
Sassaƙe sassaƙe da saiwa Da sauransu.
da saiwan shi. Yawa, to amma bambanci ne akan yi shi karatu ne a zamanance a jami'o'i. Za ka samu cewa kamar yadda za ka tafi jami'a, mutum ya je karatun likitanci ko wani haka ake karatun shi. Shi ma ana kiran shi karatu, za ka ana kiran shi, akwai za ka san kashi kaman kashi, za ka kaman misali kashi uku. Za ka akwai abin da ake kira history of medical science. Shi ma za ka yi digiri na farko, za ka yi digiri na biyu, za ka yi digiri na uku. Duk kuma akan
Magunguna
magunguna na gargajiya ne. Wannan fannin traditional medicine ne. Za ka suna da wani abu, akwai abin da ake kiran shi history of medical science, watan sanin tarihin magunguna na lafiya. Amma a menene? A magunguna na
wanda dai aka gada.
Aka gada.
Tun kafin na bature ya zo ko kuma na zamani.
na tun kafin na bature. Watan kaga ba a bari ba, saboda abin nan akwai al'umman da yake su suna amfani da shi wannan magunguna da ya zama cewa na zamani ne. To so idan ana so a mai da shi zama cewa idan an sha yana ba da wani matsaloli, so su misali masana akan yi bincike ne. Akwai abin da ake ce mishi research, wato zai shafi abin da ake ce mai clinical research, wato research ne wanda ake bincike ne wanda ake yin shi wanda ya shafi shi kanshi maganin, amfanin shi a jikin ɗan adam. Shin amfanin maganin gargajiya a jikin ɗan adam?
To na.
Kamar yadda zaka ji shi wannan magungunan da ake yi, ake sha na zamani da ake yin shi, wanda shi an yi bincike akan shi ne aka samar da shi.
Da aka ce maganin kaza kaza ne.
maganin Kaza da sauransu haka. To haka shi ma na gargajiya.
Za a iya cewa maganin kaza shine a sha kaza.
shi ne abin shi Kaza, yauwa. Kamar yadda zaka je wurin sai da magani, yadda yake zaka je ka sai na zamani, haka shi ma yake. To akwai wannan zaka za
Kuma a jiƙe ɗin, sassaƙe kuma a jiƙa shi ba tare da an canza masa yanayi ba.
Sassaƙe, a jiƙa shi, ba tare da an canza mashi wani abu ba. Za ga dai an samu shi, an yi bincike aka shi, an tabbatar da lafiyar shi da ingancin shi kamar yadda ake akan wancan din.
Kuma an tsaftace shi ba irin da namu ba.
Da tsaftace Yauwa. To sannan shi ma akwai karatu. Ka ba kamar yadda mutane suke ɗauka karatu ake a jami'a, mu ce zaka je ka karanci medicine ne, kana karatun likitanci ne na me, amma likitanci na akan abin da ya shafi magunguna na zamani, na gargajiya.
Gargajiya na.
So kamar yadda zaka shiga, ake shiga jami'a ko wata ƙasa, haka su ma ake. Zaka je kai jarabawa, ka shiga kai digiri na farko, kai digiri na biyu, kai digirin digiri ake cewa digiri na uku, wato shine PhD. Duk zaka yi akan magunguna na sanin tarihin magunguna ma ya aka yi samar da wannan ɗinsu a ɓangaren magunguna na Na gargajiya.
Magunguna. Gargajiya.
To saboda haka ga a wannan lokacin shi mara lafiya ko da zai siya, yana sha'awan ya siya magani ne na gargajiya, to akwai wurin sayar da wannan magunguna wanda yake zai je siye su, wanda yake an yi bincike akan su, an yi bincike abin da ya shafi lafiya, masana ne na ilimi, likitoci ne wanda suke likitocin magani, wanda suka bincike akai, suka karatu akai.
Haka ne.
Kaga an samar da wannan abin kenan.
Kwarai da
To sannan kuma akwai kuma kashi na biyu, shi kuma wannan ana kiran shi ma a turanci ana kiran shi pharmacy in traditional medicine. Shi kuma shi ma sani ne, shi ma aikin shi kuma sanin magunguna ne. Shi wancan kaga sanin tarihin magunguna na gargajiya.
Magunguna.
Shi kuma wannan sanin yadda ake shi haɗa magani, yadda ake haɗa magunguna na gargajiya.
To bayan an san tarihin su.
Bayan an san tarihin shi, ya za a haɗa shi.
To kuma ya za a haɗa
So kamar yadda mutum idan yana karanta abin da ya shafi likitan haɗa magunguna ne, kaga yana koyan, yana karatun yadda ake haɗa magunguna ne na gargajiya, ai na zamani. So haka shi ma wannan yake zuwa. Shin wannan icen, wannan maganin da ake an haɗa shi da kaza, me zai ba? Amma a yanda yake a na gargajiyan, ba wai an canza shi zuwa na zamani ba ne. Za a gan shi a cikin leshin da komai. To shi ma haka yake. Shi ne ake kiran shi a turanci pharmacy in traditional medicine.
Haka ne.
Watan haɗa magunguna a ɓangaren na gargajiya Da za ka yi same shi.
na gargajiya, yadda za a sha. Kamar yadda muke gani, wani lokacin za a ce a jiƙa, wani lokacin a daka shi, a ce a zuba shi a cikin abinci, wani lokacin a ce cikin nono, gashi nan dai.
Zuba shi. Yawwa, gashi da sauransu haka.
To yadda za a sha din, yadda za a haɗa a sha ɗin.
Yanzu haɗa shi ɗin. To za ka samu cewa kaman mu a ƙasashen mu za ga an ban ma mutane ne wanda ke misali sai a ce ai mutane wanda ba su yi karatu abin da ya shafi zamani ba. Ina nufin akwai za ga samu ana yawan amfani da wasu kalmomi wanda yake ba su dace akan irin mutane wanda yake suna da masaniya, suna da wani ilimi akan ya shafi wani magani ba, wanda yake ba an yi bincike ba ne akan shi, amma su ba sun gaje shi ne a matsayin yana magani kaza kuma sun gwada so. Amma misali a abin da ya shafi harkar lafiya, ba a gwada an tantance ba shin wani matsala yake haifarwa.
Haka ne.
Idan aka sha shi ba.
Eh.
So kaga wannan su a ɓangaren nasu kenan. To amma a nan zaka samu cewa an yi karatu ne a matsayin shi, an yi bincike akan shi, abin da ake kira laboratory clinical research, wato bincike abin da ya shafi na lafiya da wurin ɗakin bincike.
An yi bincike. Eh. Eh. Haka ne.
To shi ma ana yin karatun shi abin da ya shafi digiri na ɗaya da digiri na biyu da digiri na uku.
Haka ne.
Watan akwai abin da kira BSc a turanci, akwai MSc, sannan akwai PhD, duka akan wannan magani, sanin magani lafiya.
Mm. Mm. Magani na gargajiya. Na gargajiya ɗin dai.
Sannan kuma akwai na gargajiya.
Haka ne.
Na'am, na gargajiya din zaka samu wannan.
Eh.
Sannan kuma akwai na uku.
Eh, to kafin mu shiga na ukun, saboda ka ɗan taɓo magana cewa ana bincike a gane me yake, me amfaninsa a cikin maganin kuma wane cutarwa yake iya yi.
Na'am.
To da yawan mutane zaka ji sukan ce duk kowane magani yana da side effect, ma'ana bayan abin da yake na warkarwa to kuma akwai cutarwa da yake yi ta wani ɓangare.
Na'am. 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 Na'am.
To ya gaskiya shi wannan ita wannan magana take wacce take yawa a tsakanin mutane haka?
Yawa, sau yawa ka san shi akwai abin da
Kuma ba na katse ka ba, ba su bambance cewa na gargajiya har na bature ɗin.
eh.
Da yawa akan ce dukkanin maganin bature haka kowanne yake.
Na'am, watan shi kaman kowane magani saboda bincike ake yi. Watan zaka samu cewa dama abin da ake ƙoƙari a bambance tsakanin mutanen masu shan magani na gargajiya wanda yake ba bincike ake akan shi ba kenan.
Eh. Mm.
Watan mutum yana shan magani ne bai san idan ya sha me zai haifar mai a jiki ba.
Haka.
Shi kuma wancan da aka yi binciken, an yi bincike an gane yana maganin kaza. So a cikin binciken da aka yi, to shan shi idan yayi yawa zai iya ba da kuma matsala kaza.
Mhm. Ah, na'am.
To abin da ake ce muke nan, shan magani kaza yana da matsala a jikin ɗan adam, zai iya ba da matsala a jikin ɗan adam a jikin idan yayi yawa, idan yayi yawa a shan shi din.
Eh. Idan yayi yawa ƙila. Mm.
Saboda haka shi yasa kafin ƙa'ida, kafin mutum ya sha magani sai likita ya rubuta mishi, ya ga likita, likita ya rubuta mishi cewa ga magani irin kaza da ya kamata shi sha. Sannan zai tafi wurin likitan sai da magunguna.
Mm.
Sannan likitan sai kamar yadda muka magana a zaman mu na baya cewa ƙa'ida ne mutum mai sai da magani a wurin ɗakin sai da magani zaka samu likitan magani, likita ne wanda yake ya san magani, ya san harkar magani, yanda ƙa'idojin magunguna.
A baya. Eh. Haka ne.
To idan ka zo siyan maganin nan, saboda kar ya baka maganin da zai cutar da kai.
Mm. Haka ne.
To idan ya ka kawo a rubuce ga sa hannun likita ya ce ka sha magani, ka rubuta magani, zai duba gani shin maganin da aka ce ka sha adadin ya kamata ka sha ko baka sha ba.
Mm, haka ne.
So kaka idan ka sha adadin da likita ya ce ka sha kenan, saboda an yi bincike likita kuma ya san cewa idan ka sha adadi kaza zai baka matsala a jikinka, a jikin mara lafiya zai haifar mishi da wani matsala.
Haka ne.
Maimakon a samu lafiya sai a samu akasin haka.
Haka.
To shine ake magana kowane magani yana da abin da ake ce ma side effect ɗin shi. Watan shan shi da yawa da ake yi zai iya haifar ma da mutum matsala.
Eh, eh.
So amma idan ka sha adadi kaza ba zai iya ba mutum matsala ba.
Haka ne.
To kaga shi an yi bincike ne aka gano wannan.
Haka ne.
So shi abin da ake samu akan abin da ake samu matsala kamar irin ƙasashen mu magani na gargajiya wanda ake amfani, zaka samu cewa shi wanda ake akwai wanda ba a yi bincike irin wannan akan shi ba.
Mhm. Mm. Eh, kawai ana sha ne yanda mutum yake so.
Ana sha ne kawai. Musamman misali ya sha ya samu waraka.
Haka ne.
Lalle magani ne wanda mutum ya sha ya samu sauƙi, ya yi amfani a ciki. To amma ba a bincike amfanin da ya yi kuma ya haifar da wata cuta.
Haka ne.
To abin da ba a wannan ɗin kenan. To su kuma irin wannan karatun cewa shine ake yi.
Mhm.
Ba an ce a daina shan shi ba ne, amma an yi bincike saboda abin da ake magana duk muna magana akan menene kula da lafiyar mara lafiya ne.
Eh. Eh, gaskiya.
Watan patient safety da ake magana kenan. Watan ya za a duk mara lafiya maganin zai sa ya zama cewa an tabbatar cewa an kiyaye cewa shi mara lafiya bai je ya sai maganin da zai samar mishi da kuma wani cutan a jikin shi ba.
Haka ne. Haka ne.
So ya ga samun cewa ya zama wajibi misali kamar su masana, kamar su abin da ya shafi likitocin magunguna da kuma ita hukuma ya zama cewa ta samar da wannan.
Mhm.
Misali za ka samu kamar a jami'o'i, kamar yadda aka samu ana karatun likitanci da ake magana na zamani, zama cewa kamar irin ƙasashe da suka ci gaba wanda suke zama cewa an fito da irin wannan tsarin saboda zama cewa an ba su al'umma daman yin sanin irin wannan amfanin kayan magunguna, kamar yadda za ka samu ƙasashe haka da dama wanda mutum zai sha mamaki, za ga da yawan wasu misali sai su ɗauka cewa ai irin ƙasashen da suka ci gaba sa amfani da maganin gargajiya.
Eh. Na zamani. Mm. Mm. Eh.
Wanda ba haka za ka je ka samu wurin sai da magani ne kamar pharmacy, za ka idan ka shiga wurin magani ne na gargajiya.
Ina ba haka ba. Haka ne.
Kuma likita ne wanda za ka in ka same shi da las da takardar shaidan shi likita ne amma na maganin gargajiya wanda ya shafi wannan.
Mm.
Amma magungunan wanda za ka samu an yi bincike a kansu kamar yadda muka bayani a baya, wanda ke an tabbatar da lafiyar magunguna, an tabbatar da ingancin su da amfanin su a jiki da in da mutum ya kamata ya sha.
Eh, ƙwarai da gaske. Da kuma adadin da mutum ya kamata ya sha ba da ka kawai ai ta sha ba.
Ba da ka ta sha ba. Sannan kuma ba za ka sha wannan maganin ba sai likita ya rubuto maka cewa ya kana da fama da matsala na kaza, za ka sha magani kaza. To idan ka zo ka mai zai duba. Kamar yadda muka bayani a baya, dama su ƙa'ida shine mutum bai iya buɗe ɗakin shan magani wurin sai da magani kawai saboda yana da kuɗi ko yana da
Mm. Ko babansa likita ne
baban shi likita ne kawai ya buɗe ba. Kamar yadda zaka samu a can yauwa, kamar yadda zaka samu a can zaka samu cewa Irin ƙasashen mu kawai mutum ya sai magunguna ya zuba a kwando, ya ɗauka maganin ya sa a kafaɗin shi yana ta yawo cikin rana.
ko kuma shi likita ne kansa.
Rana ya bugi maganin, sanyi ya bugi maganin, maganin bai buƙatan sanyi ya sha sanyi, bai buƙatar rana ya sha rana, ya ma ya sha ƙura, lokacin aikin shi ma ya wuce.
Mm. Wani ma ya sha ƙura ƙila.
Amma idan ya zo shi mara lafiya haka ɗauki mara lafiya za a siya mishi na maganin kuma ya sha. Alhalin kaga shi mara lafiya abin da ake magana ana buƙatar ya sha abin da zai ƙara mai lafiya ne, sai ya zamana kuma ya sha abin da ba ƙara mai lafiya zai yi ba.
Gaskiya ne.
So kaga shi wannan abin da ake magana, shi samun kula da lafiyar mara lafiya ya faro ne tun daga farkon maganin da ya kamata ya sha, ya zama an kula da shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Eh.
Yanzu kaga wannan haƙƙi ne na ɓangarori daban-daban, na ɓangaren lafiya da na ɓangaren hukuma, saboda akwai hukuma gaba ɗaya da hukumar mai kula da ingancin magunguna, wanda za ka samu cewa an tabbatar cewa maganin da ake sayarwa ga al'umma marasa lafiya su sha cewa ingantacce ne.
Mm. Mm. Hukumar lafiya, hukumar ta ƙasa gaba ɗaya da sauransu. Mm. Haka.
So ba wai ana nufin cewa idan ana magana abin da ya shafi patient safety, wato kula da na inganta lafiyar mara lafiya, zama cewa a asibiti ba ne kaɗai.
Mm.
A'a, tun kafin ya je asibitin
Haka ne. Haka ne.
ana kula da me yake sha, me ya kamata ya sha, a inganta kenan.
Mm.
Sannan kafin ya je, kamar da muka yi magana, ya tafi wannan ingantin wannan asibitin.
Haka ne.
To za ka samu cewa wannan ɓangare da muka yi magana a kashi na kashi uku na maganin gargajiya ya kasu kashi uku ne muke magana.
Mm. Eh.
Akwai abin da ake kira history of medical science, wanda ya shafi shi sanin tarihin magungunan na magungunan kenan, wanda zaka samu cewa na gare zaka samu cewa ana yin digiri na ɗaya, ana yin digiri na biyu, ana yin digiri na uku, wanda zaka samu cewa shi masani ne akan wannan abubuwan, ya zama ƙwararren masani akan irin wannan abubuwan, wanda an yi bincike, akwai ɗakin bincike wanda yake an yi bincike, binciken kala biyu, an yi bincike abin da ya shafi bincike abin da ya kira na tarihi sai asalin magungunan, sannan kuma an yi bincike abin da ya kira a turanci clinical bincike, wata ingancin da amfanin shi a jikin ɗan adam, wata an ya san wannan ɗin da yanda ya kamata amfani da shi.
Eh. Mm. Haka ne. Na gargajiya kuma na gashi. Haka ne. Eh. Haka ne. Na tarihin shi asalin shi. Mm, ingancinsa kenan. Haka ne. Da yanda ya kamata ayi amfani da shi.
Sannan kuma ana yin kuma digiri na biyu, kamar yadda muka yi magana a na biyu na akan abin da ya shafi pharmacy and medical and traditional medicine din, wanda zaka samu cewa ana yi akan shi kuma sanin ana haɗa magungunan shi kanshi a menene a haɗa mana gargajiyan.
Mm. Eh. Haɗa magunguna. Mm. Da me da me za a haɗa ya ba da magani kaza. Mm.
Wata ana yin digiri na ɗaya, ana yin digiri na biyu, ana yin digiri na uku. So kaga misali a ina ake wannan karatun? A jami'a.
Eh, lallai kam.
Kaga saɓanin misali a ce an bar al'umma ne suna siyan maganin gargajiya, a zama da cewa suna siyan shi ne a
Mm. Da ka kuma ana sha da ka.
ana sha da ka. Wata ya kamata a ce an samar da wannan abu tunda ana maganar kula da lafiyar marasa lafiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda shi mutum abin da muke magana a nan, ba za ka iya raba mutum da shan irin magungunan da ya zama na akwai abin da ya shafi
Mm. Shi wani ya fi ganewa ya sha dai na gargajiya ɗin.
na yawwa wanda ya samu cewa ana shan shi wanda yana da amfani.
Eh, haka ne.
So amma a inganta shi, ya zama an yi bincike akan shi, an samar da shi.
Haka ne.
To za ka samu cewa wasu ƙasashen babu irin wannan kusan kamar tsarin kula horar da malaman lafiya akan abin da shafi amfani da kayan magunguna na gargajiya.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Kamar da za ka samu irin ƙasashe sun samar da wannan a jami'o'insu, ya zama da cewa an samu kamar yawa, kamar yadda an samar da malamai wurin koyar da likitoci, wurin koyar da likitocin magunguna, haka aka samar da wurin koyar da likitocin magunguna na gargajiya.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm.
Ya zama cewa an samar da wannan abin, an samar da ingantaccen
Haka ne. Mm.
magani wanda mara lafiya zai sha, ya zama da cewa ya ba shi lafiya.
Eh, haka ne.
Saboda ana tunanin kai ya sha kuma ya kamu da wani cutan kafin ma a ce an ɗauke shi an kai shi asibiti.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Na'am.
Sabida yanayin sha da kaɗin ko kuma a haɗa wannan da wannan wanda bai kamata a haɗa su ba.
A haɗa wannan da wannan wanda bai kamata ya sha ba. Kamar mutum ya sha kuma ya koma harawa.
Haka ne.
To za ka samu cewa kuma akwai abin da ake yake da shi shine ake kira kuma misali kamar da muka yi magana shi abin da ya shafi na zamani na cigaba, watan technology.
Mm. Mm.
Watan shi kuma yana da muhimmanci na wurin shi kuma kiyaye lafiyan, kula da ƙara kula da lafiyan shi mara lafiya.
Haka ne. Eh.
Wannan abin da ya shafi inganci ne, abin da ya shafi misali kamar jin mara lafiya, wanda za ka samu shi akwai na'urorin wanda yake aunawa da shi, wanda shine abin da muka magana, mun yi magana shi a baya, kamar a ce shi kula da lafiya da kuma
Haka ne. Mm. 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 Inganta kula.
inganta kula da lafiya. Za ka samu cewa shi likita yakan amfani ko ma'aikacin lafiya yakan amfani da kayan aikin da ya samu ne a asibitin da ya tsinci kanshi kuma a mahallin da ya tsinci kanshi na aiki, wanda ke yanzu yanda zai yi aikin.
Haka ne. Eh. Eh, akwai wannan. Gaskiya ne.
Idan babu kayan aikin, babu yanda zai yi kayan aikin.
Haka ne.
Akwai ya inganta lafiya, na'am, shine ba zai yi ba.
Duk yanda ya so da ya inganta, ya kyautata abun da na mara lafiya ba zai iya ba.
Za ka samu cewa to wannan asibitin ko wannan wani ɗakin wurin shan magani akwai ingantaccen kayan aiki, akwai ingantaccen kayan auna jikin mara lafiya, akwai ingantaccen kayan aikin mara lafiyan da ya kamata a yi mai a jiki saboda a ƙoƙarin ceto mara lafiya.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Kamar yanzu ga ana magana, za ga ana irin samun wannan abubuwan saboda ana magana an kawo mara lafiya ne, saboda shi mara lafiya abin da ake magana ya za a ceto ran shi ne. To an zo an kawo shi kuma sai ya zama da cewa kayan da ya kamata a yi mai amfani da shi a jiki na gwaji ko na wanda babu shi a asibiti.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne.
Wanda yake ba a samar da na zamani ba.
Mm.
So kaga shi wannan zamanin wato zai rage, zai kawo sauƙin samun lafiyar shi, ingancin lafiyar mara lafiya.
Eh. Inganta shi. Haka ne.
Wanda yake zaka samu cewa kamar irin ƙasashe haka da dama wanda zaka samu muna yawan magana, muna yawan kawo irin zaka samu ƙasashen su da yake misali da yake akwai bambanci, zaka samu cewa duk da ana magana shi harkar lafiyar ne, wata ƙasan matsala ne na ƙasashe gaba ɗaya na duka ƙasashen duniya.
Mm. Haka ne. Haka ne.
To amma akwai zaka samu cewa kamar yadda muka yi magana wata ƙasan tafi wata ƙasan.
Haka ne.
Zaka samu cewa kayan kula da ingancin
Eh, gaskiya ne. Inganta lafiyar mara lafiya.
lafiyar mara lafiya to ya sha bamban da na wani. Kamar yadda nan da muka yi magana cewa masanan likitocin
Gaskiya ne. Mm.
duba lafiyar jikin mutum, likitocin maganin sun sha bamban da na wasu ƙasashen.
Mm. Haka ne.
Saboda menene? Kayayyakin koyar da karatun da ƙwarewan da abubuwan da sauransu wanda za ga ake.
Eh.
To za ka samu cewa tunda akwai wa'innan ƙwararrun da kuma suna za a bi dokokin
Gaskiya ne. Mm. Kuma ga kayan aiki.
ga kayan aikin, to za ka samu cewa akwai bambanci saboda ci gaba.
Gaskiya ne.
So wani abu yana da muhimmanci kamar yadda ake magana kuma sannan tunda ana magana akan shi inganta lafiyar mara lafiya ne, za ka samu cewa da yawa kuma abin na biyu da ake yawan na wannan da ake yawan samun matsala shine cewa a lokacin da mara lafiya ya je asibiti aka rubuta mishi magunguna, tunda nan mun yi magana akan inganta maganin ne, so kamar aka rubuta mishi magungunan ya kamata ya bi dokan da likita ya rubuta mishi.
Mm. Eh. Haka ne. Haka ne. Ya rubuta. Haka ne.
Guda nawa ya kamata ya sha?
Mm.
Guda biyu ya kamata ya sha? A ɗaya likita ya ce ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yammaci, ya kamata ya bi wannan dokan.
Da. Haka ne.
So ya kamata duk abin da likita ya rubuta maka mutum ya sha, ya sha wannan abu.
Mm.
Kai ya zama da cewa likita ya ce ya sha ɗaya ne, a'a sai ya je ya sha biyu. Kaga maimakon ya sha ɗayan da aka ce sai ya sha biyu, to shine ake cewa magani ne da ya sha amma ya kuma ya haifar mishi da matsala.
Mm. Mm. Sabida yana da kamar side effect yanda ake cewa dai.
Yana da kamar kai side da ake magana kenan, saboda likitan da ya duba shi aka auna shi cewa aka yi sha ɗaya, amma sai bai bi umarnin ba.
Eh. Haka ne.
Kaga ya abin da ake cewa abin da ake turanci
Mm. Ya magance wata cuta ya haifar da wata cutar ƙila.
ya haifar da wata cutar. So kaga nan kuma ba a kula da lafiyan shi mara lafiya ba.
Eh. Mm.
So ya kamata cewa shi hatta mai jinya ko da a gida yake, idan ya zama da cewa shi mara lafiya an ce ya sha magani ƙwaya uku ne, to ƙwaya ɗaya ne, ya zama da cewa to an tabbatar cewa ƙwaya ɗayan ne aka bashi saboda a kiyaye lafiyan shi.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Eh, kada a sha wai don ya saurin samun lafiya.
Ba kada a sha don ya samun na'am.
Ayi overdose yanda ake cewa.
Na'am, a sha da yawa, za a sha fiye da ƙa'idan abin da likita ya ce.
Eh.
Ya kamata ya sha guda ɗaya ne saboda likita ɗaya ya ce ya sha.
Haka ne.
Ba wai a ce a'a tun da ya sha ɗaya misali ko jikin shi ya yi zafi ai da ya sha ɗaya a lokaci guda shi mai mara lafiya yana so ya zama da cewa yana da ƙoƙarin cewa ya zama da cewa lafiyan ta samu ne cikin gaggawa.
Haka ne.
Ya zama cewa a lokaci guda ma an samu sauƙin abu, to sai ya ce a'a bari a ƙara mishi.
Mm. Eh, haka ne.
A lallai ya kamata a sha ɗaya ne wurin saboda shi bin wannan abun shine an taimaka ma shi mara lafiyan ya samu lafiyan shi, a kula da lafiyan shi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne. To kasantuwar ka yi kira ga ɓangaren abin da ya shafi shan magani a kula da abin da likita ya ce.
Na'am.
To akwai wasu abubuwa da suke faruwa haka musamman ga iyaye.
Na'am.
Waɗanda misali za ka tarar kamar haihuwa ce ta farko ko ta biyu, ba za a ce sabon aure ba amma dai sabuwar haihuwa misali.
Na'am.
Waɗanda ba su daɗe da 'ya'yan ba kamar haihuwa ce ta ɗaya ko ta biyu.
Na'am.
To kamar yaro yakan sami rashin lafiya sai a kai shi asibiti sai a bashi magunguna ciki a bashi har na bacci.
Na'am.
To sai ka samu wannan na bacci ɗin an dogara da shi in yaro ma yana rigima.
Na'am. Eh.
Kamar irin kukan dare ɗin nan kawai sai a ɗirka masa wannan maganin don yayi bacci.
Ba magani.
To wane kira za a yi ga irin waɗannan abin da suke ya dace ko kuwa yana cutarwa?
Na'am.
Bayan wai yaron fa ya samu lafiya ma'ana nake magana.
Na'am, na'am, na'am.
Sai a riƙe wannan maganin a dinga siyo irinsa tunda yana sa bacci sai a ringa ba yaron yana bacci don ya daina damunsu da kuka musamman kukan dare haka.
Eh. Eh. Na'am. Kamar yadda ka yi magana za ka samu cewa lallai hakan ne, za ka samu akwai za a kai yaro mara lafiya idan likita ya duba shi sai ya ga ya kamata ya ba shi magani da zai sha ya bacci.
Eh. Eh.
Wannan ya ta'allaka ne a binciken da shi likita ya yi a wannan lokacin da aka yi mara lafiya.
Yayi a wannan lokacin. Eh.
Saboda dama ana maganar inganta lafiyan shi mara lafiya ne, sai ya gama cewa to ya kamata a ba shi maganin bacci ne saboda abin da ake so ya huta.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Likitan ya duba yana buƙatar ya samu lokaci ne ya bacci ya samu hutu haka saboda ana so a kula da lafiyan shi mara lafiya ne.
Haka ne. Haka ne.
So lokacin da likita ya gama duba ya gama bashi adadin iya adadin da ya kamata ya sha, to lokacin da ya zo ya sha wannan kuma ya saɓa ma Ka'idan da ya kamata da likita ya bashi ya ce ya sha.
Ya ba shi iya abin da ya kamata ya sha.
Kaga maimakon ya zama an samu lafiya, sai ya zama kuma ba ana neman lafiyan yaron ya samu lafiya ba ne, ana so kuma a haifar mu da yaron rashin lafiya ne.
Haka ne, saboda maganin dole yana da cutarwa ta wani ɓangaren.
Yana da cutarwa, saboda a lokacin yaron baya buƙatan ya sha wannan maganin.
Ya sha wannan.
Shi jikin mara lafiyan bai buƙatan ya sha wannan din, saboda dama likitan abin da ya rubuta, ya rubuta ne saboda dalilai na lafiyan jikin shi din. So ya kamata a bi doka ne na lafiya. Bai kamata a ce dama abin da ake yawan samu kenan shine muke magana kaman mutum ya je ya sai magani, sai ya zama da ya sai maganin nan, likita ya rubuta shi maganin ciwon kai, ya sai maganin ciwon kai kalan kaza.
Eh.
To da ya sai irin wannan maganin sai ya je sai ya samu lafiya. To lokacin da ya ji wani ko kuma shi yana fama da ciwon kan cikin irin wannan, me ya tafi wurin likita sai ce a'a, ai ya sha magani kala kaza, ya ba shi wannan, ya samu sauƙi, saboda haka sai ya je ya sai wannan din.
Shi yin irin wannan. Eh. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So kaga shine muka kawo wannan magana, shi cin sai da magani, mutum ya je ya sai magani kafin nan shi kashin kanshi ya sai magani.
Da ka. Eh, da ka kawai je ya saya.
Kaga kamar irin ƙasashe nan ba a yarda, dole sai ka kawo rubutu daga likita cewa shi ya yarda ka sha magani iri kaza.
Haka ne. Haka ne.
Sannan idan ma ka kawo rubutun, shi da yake likitan magani zai yarda cewa wannan magani ya kamata a matsayinka na mara lafiya ka sha adadi kaza.
Eh. Haka ne.
Saboda siyan maganin ma akwai ka'ida yawan da za su ba wai suna buƙatan ka siya da yawa ba ne, ba ana buƙatan kuɗin ka ba ne, saboda ana buƙatan mai lafiyan ka ne.
Haka ne. Amma mu da yake can babu irin haka ɗin.
To mu da yake yawa, mu da yake akwai dokokin na lafiya na ita hukumar lafiya a irin ƙasashen mu da ta tanazar na ka'idan siyan magani da shi, to sai zama cewa su mutanen ba sa bin wannan ka'idojin.
Sai ga mutum kawai ya je ya saya yanda yake so. Sayan magunguna. Ma'ana dai dokar ba ta aiki ko ƙa'idojin ba su aiki.
Ba ta aiki, ba abin ka'idojin. Sai zama da cewa kawai mutum yana da kuɗin shi zai zuwa ya sai magani, ko da maganin ciwon kai ne misali, kamar maganin da ka kawo misali maganin yara, ai ya magani na sha na bacci wanda ana buƙatar yaro ya bacci idan yana da fama da wasu matsala. Za ga idan an je likita zai rubuta, in ya gama duba ya ce a bashi magani irin wannan saboda ya maganin ya sa shi bacci na lokaci kaza saboda yana fama da matsala na rashin bacci. To kuma ya zama da cewa rashin baccin yaron nan zai haifar mai da matsala na kaza.
Haka.
Kaga a lokacin ana buƙatar yaron ya samu lafiya sosai ne, to ya dan sha maganin da zai sa shi ya dan yi bacci a lokacin.
Haka ne.
So lokacin da ya dan gama wannan lokacin da likita ya gama duba shi, to baya buƙatar wannan maganin. So kar ka manta kuma a lokaci guda manya kuma sai amfani da wannan maganin, magani ne na yara saboda su samu lafiya, sai kuma su sa shi saboda su yi amfani da su ta wani abu daban, sai sa suna amfani da shi kamar abu ne shafi maye
To eh, akwai wannan shi.
da irin wannan abubuwan. Wani za ga ana shan shi ne, wata an yi maganin ne saboda me?
Haka ne.
Saboda a sha shi na yara
A samu, eh, ya samu sauƙi da hutu a ƙwaƙwalwa.
su samu sauƙi da hutu a wurinsu. To sai kuma kaga manyan sun ɗauke shi suna amfani da shi ta wata hanya daban.
Ko kuma shi yaron ai ta bashi.
Yaran ai ta bashi, shi ma ya haifar da wani abubuwan. So kaga daga nan ina ake samun wani matsala?
Eh.
Daga wurin siyarwa.
Haka ne.
Me yasa aka siyar da shi? Wanda yake doka ne sayar da magani, kamar yadda muka sani dama akwai doka magunguna na kowace ƙasashe, ba a siyar ma da mutum magani idan ba likita ya rubuta mashi ba.
Gaskiya ne.
To kaga rubutun likitan ne shine cewa yana da amfani. An je wurin sayar da magani, shi mai sayar da maganin shi ma likitan magani ne, ba zai sai ya kawo mashi rubutu. Misali mutum babban mutum ya kawo, ko sai ya zo ya ce a bashi maganin bacci na yara, ko da mace ce.
Eh.
To wa ya ce a ba ina rubutun likita? Likita ne ce ki sai a bayar.
Amma
Yana buƙata a bashi takarda daga likita da sa hannun likita da kuma buga tambari na likita cewa ga daga asibitin, ga sa hannun shi, sannan kuma ga tambarin da kwanan wata da komai da komai, ga rubutun shi.
haka. Eh. Haka, haka ne.
Wanda idan aka je aka nuna mashi likitan magani wanda yake sai da magani a wurin, saboda haka ma shi ma likitan magani zai duba gani, ya zai karanta ya gani ga abin da likitan ya rubuta. So kaga ba za a samu irin wannan yawan abubuwan da ake samu ba, wanda za ka samu balle har ita ma ita mahaifiyan yaron ta ɗauki wannan maganin ta ba yaron saboda misali tana so ya dame ta da rigima, wanda ke ana so a bashi wannan maganin saboda kawai ya bacci.
Haka ne. Gangancin ba. Haka ne. Ya dame ta da rigima ke. Haka ne. To likita, za mu je hutu.
Na'am.
Insha Allah masu kallon mu, muna fata ana jin daɗin wannan shiri kuma za a amfani da abin da likita yake faɗa. Kafin mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu ɗan je hutu sai mu dawo insha Allah. Assalamu alaikum.